بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi ga shara da mun halarci wannan yini na ranar 5 ga wata na 9, watan Ramadan, bana hijiran manzan Allah Nabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 shekara 43, yinin da ya kama ranar 6 ga watan Afril, watan 4 na lissafin miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wadda sashin Kiristoci ke ganin cewa bana take da shekara ta 2000 da shekaru 22. Allah, muna godiya ga shi ka sake ba mu ikon ɗora darasi na tafsiri na Alkur'ani mai girma cikin sura wacce za mu tashi a kai yau bayan khatima ta Suratul Ankabut, sai Suratul Rum. Wannan sura Allah ya yi wahayinta ga manzonsa Annabi alaihi salatu wassalam tun shekarun nan 13 na zamansa a Maka, bayan wato mayar da sishi annabi manzo cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. To ita Suratul Rum wahiya 60 aw 59 aya, ayoyinta 60 ne ko 59. Allah ya san abin da ya kimsa a wannan sura na fa'idodi da alherai da darussa na shiryar da talikai, amma kuma darussan kan gaba shine mawdu'uha ar-ra'isi, shine duk abubuwan da muke kasantattu da Allah ya halitta mu ya kawo mu duniya, to akwai al-irtibatat al-wathiqa, ana da wani abin da ya haɗa mutane da junansu kuma mai ƙarfi, wato na ƙwarya tabi ƙwarya. Suwana na da dangantaka ta ƙudda ƙudda suwa ne, suwa ne sun fi kusa da suwa ne. To akwai irin wannan dangantaka baina ahwalin nasi wa ahdathi alhayat, tsakanin halayen da mutane suke ciki da abubuwan da suke faruwa a cikin rayuwa. Abubuwan da suke faruwa cikin rayuwa iri-iri ne. Akwai na farin ciki, akwai na ɓacin rai.
Wani lokacin sai abin baƙin ciki ya samu wanda ba kai ya samu ba, amma kai ka fi jituwa da shi fiye da ɗayan, kamar na yaƙi. To, yadda kusantaka take a tsakanin mutane, dukkanmu dai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ban halitta jinsin aljani da mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su kadaita ni da ibada. Da haka zaka ga duniya tun farkon wanda Allah ya kafa tubalin ɗan adam da shi na farko, to annabin Allah ne, Annabi Adamu alaihi salam. Kuma ba sai na yi maka dogon bayani ba, a ce annabi ne na farko a guri, to ka san harkar ta addini ce. Allah ya zaɓi mu bani Adama ya mana tsatsarkan asali. Ubanmu na farko annabin Allah, wanda mun fito gidan tarbiyya, gidan daraja. Aka yi ta tafiya shekaru aru-aru har aka samu wani cikas lokacin da rigima ta tashi ta cikin gida tsakanin Habila da Ƙabila akan harkar bauta Allah ta wajen ciyar da dukiya. A dukiyar samun bawan Allah, to akwai abin da Allah ya wajabta ka cira ka bayar. Lokacin su ba su da wayansu jama'a da yawa, to amma dukiyar da sai ka nuna addinin Allah ya fi maka abin hannunka na samu. To suna yin abin da ake cewa baiwa ko baiko. Mutum ya ebi wani abu nasa da yake so ya bayar dan Allah. Kuma da yake farar safiya ce ta zaman 'yan adam a doron ƙasa, idan mutum ya yi abin da Allah yake so, sai wata wuta ta taho daga sama sai ta ɗauka, to Allah ya yarda da wannan kenan. Idan ya yi abin da Allah bai yarda da shi ba, sai a bar maka kayansa. Saboda haka shi ma ba ya sa rai Allah zai ba shi lada ba. To Habila makiyayi ne, Ƙabila manomi. To ko zai tagumi ai da haɓarsa yake yi. To saboda haka Habila da zai bayar da wannan baiwar baiko ɗin dan Allah, sai ya samu karo na rago titirna wanda yake ya kai ya kawo, ya ɗauka ya bayar dan Allah. Sai wutar ta zo ta ɗauka, kaga ya yi nasara kenan. Shi kuma Ƙabila kowa ya san shi ma da amfanin gona zai yi don harkarsa kenan. Shi kuma sai ya je ya darje amfanin gona mai kyau da ya zuba la'alla a buhu ko a daro, sai abin ya buɗe mar ido, sai ya samu ɗan wani makai haka sai ya kamfata ya rage ya ajiye shi. Sannan ya ɗauki wanda yake gani nan ne tumbi ya miƙa wa Allah, wanda na ƙasu ba ta shafar Allah. To sai shi nasa wutar ba ta zo ta ɗauka ba. To da Allah wannan tsakani da Allah laifin waye? Laifinsa ne. To sai ce shi tun da an ɗauna Habila ba a ɗau nasa ba, to ya ƙulla gaba da Habila. Akan me? Ya ce akan Allah ya karɓi naka. Shi ba ya ce shi ba karɓi nasa ba. To sai ya ce shi fa gabarsa ba ƙarama ba ce, ya ce sai ya kashe shi. Uwa ɗaya uba ɗaya fa. Mun taɓa wani wato tarƙe na kawo hujjoji tsakaninmu da wasu Kiristoci lokacin na karatu a university ta kaza. To mun zo tiyata, sai aka zo maganar aure, sai suka ce wai ai Auren mata fiye da ɗaya shi ya kawo rigima har aka samu 'yan wancan ɗaki da 'yan wancan ɗaki tsakanin Larabawa da Yahudawa. Shi ya sa wai ake rigima. Suka yi tafi su ya so ma na ɗaga hannu na ce ina da jawabi. Aka ce in bayar. Na ce ƙin bin shari'ar Allah ne yake sa mutane su rigima, su kashe-kashe. To kasan a jami'a sai a ce, to ina hujjarka? Sai na ce hujjata ita ce, inda mata ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya na hana rigima, da Habila da Ƙabila ɗaya bai kashe ɗaya ba. Na ce ai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To amma kaga da aka zo wajen addini, Habila ya bi Allah, Ƙabila ya ƙi bi, ya faɗi ba shi da daraja, ba karɓi nasa ba. Kafircin ba ya motsa masa ya je gurin wanda ya bi Allah ya kai hari ya ce sai ya kashe shi ba. Na ce nan ɗin ma ɗaki daban-daban ne. To sai aka yi dariya aka wuce gun. Ka gani, a gani na Allah ya sa na ka da su kenan. Yawa, ashe ba mata ɗaya ce zaman lafiyar gida ba. Yawa, ba ɗaki daban-daban ne rashin zaman lafiyar gida ba. Rashin zaman lafiyar al'umma ƙin ne na bin dokar Allah. Kowa ɗaya ba ɗaya kuke da mutum, ka je kai wahala kai nema ka ɓoye ya sace, sai ka ga baka jin daɗinsa. To ba shi ya sha nono ya baka ko ka sha ka bashi ba, amma da ya bar ka'idar Ubangiji Allah da ya hana sata ya je ya yi, an jitu ne. To saboda haka rigingimun duniya duka akan ƙin bin doka Allah ne. Da an bi doka Allah da an zauna lafiya. To lokacin nan sai Allah ya ta aiko annabawa manzanni, cikinsu akwai Annabi Ibrahim alaihi salam. Mutanensa sun yi karatun ilimin sararin samaniya na ilimin taurari, suka kuma duka baragada, sai suka ce su za su bauta wa rana ko wata ko tauraro. To kaga 'yan duba ɗin nan masu harkar ƙasa sai ta turbuɗa hannu a ƙasa, wai su sun san tauraro kaza ya yi kaza, taurari na gabar na kudu na arewa na kaza, ko kuma su zo su tare gidan talabijin su ce za a yi ruwa a kaza, yau za a yi iska mai yawa a kaza. To mamare ne, in sun yi sa'a aka yi ruwa, karkace suna ruwa, da za a yi fari a ƙasar duk da su ƙishirwa za ta kashe. To saboda haka tsotsoma bakin su nan, to sai a ce irin nasu karatun kenan. Amma na ga na ƙasashen musulmi sai su ce muna tsammani na tawakka'u kaza wa kaza. To ba su yawa bi izinin lahi ma ga ƙasar da take mai kyau. Wasu kuma su ce na tawakka'u, muna tsammani. To kaga dai sun ɗan yi taka tsantsan. To amma idan an nan ne gaba ɗaya sai ka ce yau za a yi kaza kaza. Wata ran suka dinga ba da labari za a yi ruwa a Jos ƙarfe kaza da kaza muka ini ko tarab. Wani lokacin kuma suka ce ba za a yi ba ko muka ini da ruwa. To abin da ba naka ban ba rashin kunya ba, ai Allah shi ya san yadda abubuwa suke tafiya. To sai aka dinga aiko littattafa. Mutanen Annabi Ibrahim ya yi musu wa'azi cewa Allah ne abin bautawa da gaskiya, ba dogara da tafiyar rana da wata da taurari ba. Suka haɗa kai aka ce a ƙona shi ma. Cikin masu ɗaukar itatuwan ƙirya, inda a ƙasar Hausa ne, a hura wuta ganga-ganga har da babansa. To addini ya haɗa. To yanzu baban nasa ba shi ya haife shi ba? To amma da addinin ya haɗa, kun ga an jiti ne. Yaushe mutum zai yarda ɗauko masa tauraro a ce ma shi ne Allah, ko a ɗauko dutse ya ce shi ne Allah, ko a ɗaure bunsuru ana yayyafawa dutse a kwana ana dukan mutum? Kaga mai rabo ba zai yarda da wannan ba. To kuma in mutum yana cikin wancan tsafin, ko shi ya haife ka baya son ka, wai ka ƙi yarda ka ɓata. Allah ya kiyaye mu. To bayan an yi wannan, ku duba yadda abubuwa suka yi ta tahowa. Annabi Shu'aibu a aiko shi wajen 'Yan yankewa mutane haƙoƙi, za su sayar maka da yadi, su dinga auna tef suna rarragewa, inci kaza kaza kaza, wai su kuɗi. Idan za su aunar maka da hatsi, su sa ƙaramin mudu ko su daki tsakiyar mudun ya yi doro kaza ciya cika, ko su ɗauki leburori wanda an shirya musu tarko ba su gane ba. Wani mai son ya cuci jama'a ya je ya ce wa lebur wai ku kwana da daddare ku rage buhu ku ɗanke gefe a sayarwa 'yan talakawa 'yan uwanku masu ciyar da jama'a, hatsi bai cika ba, amma kai ne leburan taya shi barna don ku yi zaman wuta tare in ba ku tuba ba. Allah ya kiyaye mu. Kaga a duniyar ma ba a samu ba, a lahirar ba a samu ba kenan. Dan wanda mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. To kun ga kar mutum ya raina gurin sana'arsa, a nan zai zama ɗan aljanna da ikon Allah in ya bi Allah. Ko da abin da yake samu hannu baka hannu ƙwarya ne. Ba ga wani ɗan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna kusan igiyarsa ɗaya kuma ba igiya ya tsinci miliyan 15 ya bayar ba. Ai a Najeriya aka yi, kuma a tashar jirgin sama ta Kano. Su kansu ma'aikatar tsaron ƙasar da komai suka ƙara man lamba gaba, suka ce ana sha'awar irinka a ƙasar nan. Sai ce ma a duniya ma haka. To sannan kuma ba ga wayansu kuma mutum da dukiya bai san ma iyayen da zai yi da ita saboda yawanta, amma wala Allah saboda sata ya yi ba albarka, sai ga duk bata kai mar ko ina ba. Ana samun fa mutumin da yake miloniya fa ya cinye wa mai mar wanki kuɗi. Ka duba miloniya fa ya ji kyashin ya biya mai wanki kuɗi. Saboda haka kaga za a yi abin kunya a lahira ga wanda ya cinye wa wannan, a ce shi ne miloniyan duniya. Za a yi takaddaman neman haƙi, a ce ya cinye wa mai wanki kaza, mai wanki na bin miloniya kuɗi a lahira, ai ta ɓaci mar. Allah ka kiyaye mu. Ko kuma mutum mai hali ya sa lebura ya je kwashe masa kwatami a lambatu ko shadda, ya ce zai cinye kuɗin. Ana yi. To wannan rashin gaskiya har ina? Allah ka keɓo bayi. To sai Allah ya aiko da littafi. Annabi Shu'aibu ya yi ta wa'azi akan a daina rage wa mutane haƙoƙinsu, a daina au da kanta farga, ana kuma rage wa mutane in za a aunar. Suka dinga rigima da shi. Tafiya ta yi tafiya kai har aka zo lokacin da siyasar mulki ta zamanto ta yadda da bokaye, zamanin Fir'auna. Sai suka ce masa ai za a haife wani wato daga Bani Isra'ila, zai zama sanadin haɗuwar gwamnatinka ya Fir'auna. Ya ce a Bani Isra'ila? Ya ce shi ya san dabara. Eh, dabara. Ya ce za a yi ta yanka 'ya'yansu maza, ba kun ce namiji ba ne? Suka ce eh, namiji ne. To kasan ya ta kisan 'ya'yan Bani Isra'ila jirajirai har suka gaji da yankawa. Sai su majalisarsa suka ce kai, a riƙa hutun shekara ɗaya kada a rasa leburori. Ce in aka ci gaba da yankan wayannan talakawan fa, ba za ku samu masu muku shara ba, ba za ku samu ƙananan ma'aikata da za ku ce musu civil servant bayi, ba za ku same su ba. Ya ka ce to a dinga daga shekara ɗaya ana hutawa, shekara ɗaya yankan 'ya'yan Bani Isra'ila maza. Suka fara yankansu. To sai Allah ya nuna musu ba za su iya ba. Shekarar da suke cewa bana tenuwa ta huta yankan Bani Isra'ila ne, to sai Allah ya nufa aka haifa Annabi Musa a tenuwar yankan. Mahaifiyarsa ta rasa inda za ta yi da shi. Allah ya lankwanta mata ga yadda za ta yi. Sai kawai Ta nemi kafinta ƙwararre, aka yi mata wani ɗan akwati kamar jirgin ruwa, inda ruwa bare ya ratsa ba. Ta mai kyakkyawar shimfiɗa, aka sa Annabi Musa alaihi salam. Bisa lankwantawar Ubangiji, ta ɗauke shi ta sa a teku, saboda ta yadda Allah mai tsaro ne, zai tsare. Sai Allah ya biyo da shi kuma ta wani irin lambatu, irin da wanda kana suke ce kogin dole. Gwamnati ta je ta yanko ruwa a teku, ya bi ta gidan manya, a yi shuke-shuke. Sai ga akwatinan yana tahowa, yana tahowa. Aka je aka ɗauko security dan kar wani abu ya shiga gidan gwamnatin ba a sani ba. Sai aka ga jinjiri ne a ciki, kyakkyawan mamaki. Dama Allah ya ce wa alƙaito alaika muhabbatan minni, kamun jefa gare ka wata irin soyayya, minni, daga gare ni, ni Allah, in ji Ubangiji. Ba wanda ya saya ga Annabi Musa bai so shi ba. To kaga da ya je gidansa yana shan iska da matarsa, aka buɗe, sai ta ce, a wannan ka a taɓa shi, mu ɗauke shi ya zama wani ɗa namu, ta yi wuya amfane mu in ya girma. To Fir'auna duk fuffukarsa a waje, ashe babbar matarsa sai yadda ta ce dole baya so, sai ya haƙura haka. Wani lokacin na wazi na ce first lady Fir'auna ta hana a taɓa Annabi Musa don me? Dan Allah ya ba shi kariya. Za ka ɗauko shi, ya zo ya girma a gidan. Lokacin da aka zo ana ɓarna da gwamnati, to sai Allah ya aiko Annabi Musa kuma da Attaura, a musu wa'azi su dawo hanya. An san dai irin wato kai ruwa ranar da aka yi. Ko Alkur'ani mai girma mutum ya buɗe ya ga irin ƙisar Annabi Musa da Fir'auna, aka dinga tahowa ana bayanin in an yi kaman an gama a sake, saboda aran gama da gwamnati rigimar ta fi ta talaka wuya. To daga ƙarshe Allah ya rushe gwamnatin azzaluman, wanda dole ana kiran azzalumai kafirai, Fir'auna sai sunansa ya fito. Don Allah an ce shi har ƙarshen duniya sai an dinga nanata wato kiran tsinuwarsa. Allah ya mana tsari. Aka zo bayan wannan, sai Allah ya aiko Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, shi kuma da Injila. To kaga Suhufi Ibrahim, ai Allah ne ya saukar zuwa ga Khalilullahi don yi wa'azi. A Taura, ai Allah ne ya saukar da Annabi Musa ya wa'azi da ita ga Banu Isra'ila, kuma ya yaƙi gwamnatin Fir'auna, kuma Allah ya karya gwamnatin Fir'auna. To Injila kuma, ai su ma Banu Isra'ilan aka saukarwa Yahudawan ta hannun Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, ya zo ya yi wa'azi lokacin suna tashan harkokin magunguna da likitanci. Sai Allah ya aiko Annabi Isa ibn Maryam, shi kuma addu'a idan ya yi, wanda ma aka haife shi makaho, sai Allah ya buɗe mar ido. Kaga nan kai shi asibiti a samu idonsa ya buɗe ya da wuya. To amma da yake annabci ne fa, sai aka yi. Kuma sai mutum sun tabbatar ma ya mutu, gashi ba shi ba dalilinsa, sai Allah mai tayar da matattu sai a ce to ka roƙi Allah a tashi macaccen. Sai zo yana addu'ar Allah ya tayar da mataccen da izinin Allah, sai Allah da izinin nasa sai ya tada shi. To kaga ba ya zo kuma shi da Injila ba? To kaga Allah ya tayar da matacce bayan ya mutu ba sabuwar magana ba ce. Idan mutum ya duba zai ga birane-birane sun yi laifi sun mutu. To ai akwai wanda yana wucewa ya zo ya tarar Da gari ya rushe gaba ɗaya, ba shi ba dalilinsa, ya zama kufai. Ya tsaya ya ce, yaushe Allah zai tada wannan? Fa mata hullahu ko mi'ata amin kuma ba sai da ya shekara 100 sannan Allah ya tada shi. To sannan kuma da yana kan jakinsa da matse na abin sha, ba zan ce mar fanta ba, amma ɓaure aka matse kamar yadda ake matse 'ya'yan itatuwa wanda mun sani. To sai ya zama wannan abin da yake cikin wannan 'yar gora shi ma shekara 100 bai yi tsami ba. Sannan kuma shi da ya ce ya za a tashi wannan gari da, sai Allah ya ce to dubi ina jakinka. Ya duba jaki, ba shi ba dalilinsa, sai kasusuwa ga su can kawai sun yi kwatakwal. To sannan ya ce to ya dubi jakin kuma a kira shi zai tashi. Ko ba ai wannan ba? To kaga a ce Annabi Isa ya addu'a wani ya tashi, dama ba abu ne sabon abu ba. Gashi an tada wannan annabi, an ta kuma an tayar da jakinsa bayan shekara 100. To bayan wannan duk bayanan nan da nake, wanne ne da aka yi jagwalgwalo Allah bai aiko da littafi don mutanen su gyaru ba? To kaga wanda ba su yarda da annabawa ba, ai suna haɗawa duk da littafin, suna faɗa da littafin, suna faɗa da manzon da Allah ya aiko da littafin, don su nuna sun bijirewa ubangijinsu. Allah ya mana tsari. To shikenan, tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya. Lokacin masu tashe na cewa suna riƙe littafi, duk da yake cewa jagwalgwalo ya shiga cikin Attaura da Injila, da yake su ba su samu kariyar da Allah yawa Alƙur'ani ba, an bashi a hannun maluman wancan lokacin suka sa san rai. To duk da haka dai ai an taɓa ba su littafi. In ka zo tarihi kuma ba za ka ce musu wato masu bautar dodo ba, sai ka ce musu wanda da sun taɓa riƙe littafi suka zama 'yan baya ga dangi, misali daga baya. To shikenan sai rigima ta harke tsakanin Romawa wanda suke tutiyar riƙe Injilar Annabi Isa, sun yi jagwalgwalan, sun yi jagwalgwalan, sannan da mutanen Farisa, 'yan Babula ne masu bautar wuta, su ne Farisawa, irin su Iran ɗin yanzu. Amma na yanzu su daula ce an ce Islamiyya, sai dai ba a rasa 'yan Babulan har yanzu ba. Don ku idan suka zo ranakunsu na bautar wuta, suna nuna wa duniya yadda suke hura wutar, suna furza ta da baki, suna fyaɗa can a gadon bayansu, suna tuna da. Ko ba haka ba? Kowa ya san 'yan Babula, ko a nan ma ƙasar, sai ɗan Babula ya ɗauki wuta ya dinga sawa a baki, ko ya sa ta ta yi ja, ya huda kumatunsa a yadda aka gani. Ko ba haka ba? To su ma kun san mutan Iran na yi. To kaga ɗan bautar wuta da mai bautar gunki, a cikin su waye mai littafi? Da ɗan bautar wuta da mai bautar saniya, waye mai littafi? To amma duk rigimar da Banu Isra'ila na Yahudawa masu faɗa da wanda suka bi Annabi Isa, su suna ce sun dage akan Attaura. Shin Attauran ai asalinta Allah ne ya saukar? Injilar fa asalinta Allah ne ya saukar. Lalacewar da mabiyanta suka yi, ai su suka lalata da kansu. Amma a tarihi dole sai an ce musu Ahlul Kitabi, masu littafi da sun taɓa riƙe littafi, ko da an ga sun jagwalgwala tarihin da sai an faɗa ko. To sai Romawa masu tutiyar suna riƙe da Injila, sai rigima ta haɗa su da Farisawa, kakannin mutanen Iran.
Su kuma masu bautar wuta. To sai ana faɗa. Kuma lokacin Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yana karantar da Alƙur'ani, al'umma tana ta musulunta da sahabbai. To idan aka zo ana rigima da mai littafi da mai bautar wuta, a ganinka mu musulmi wanne ne ya fi kusa da mu? Masu littafi. To lokacin da aka zo, sai mutanen da mutan Iran na yanzu kakanninsu ne mutan Farisa, sai suka yi nasarar wato yaƙar Romawa a wani lokaci. Abin ya ɓata musu rai. To kaga musulmi ma zai sai kuma mushirikan Maka masu bautar dodanni da itatuwan da suka sassaƙa, sai suna wa musulmi dariya. Ai yanda aka kada Rome masu cewa suna da littafin, kuma ai da kuke da littafin, ai kuma mashirkan Maka sai sun ci ku da yaƙi. Wato kowa yana da labarin ire-ire mai kalansa ko? To sai Ubangiji ya saukar da wannan aya ko cikin wannan sura mai girman daraja da take nuna dangantakar ɗan adam, mutane da junansu akan harkoki na halin abin da ke faruwa a duniya. Abin da ya faru a wannan mas'ala shine an yi yaƙi tsakanin Farisa da Romawa. Bugawa farko Romawa suka yi galaba a kansu. Bayan Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sai Allah ya ce alif lam mim, da alif da lam da mim, me ma'anarsu? Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shine masani game da abin da yake nufi da wannan, dan yana cikin mutashabihu. Sai Allah ce ghulibatir rum, an yi galaba akan Romawa wanda a tarihance suke riƙe da Injila ta Annabi Isa. Shine mai sharhi mala yake cewa wahum ahlu kitabin, su Romawan suna riƙe da wani littafi ne, ashabul injil, suna riƙe da wato Injila. In an auna su da masu bautar wuta, aqrabu ilal muslimina, su masu riƙe da Injila sun fi kusa da musulmi, ashabul qur'ani, ma'abuta alqur'ani, dan duka littattafai ne da Allah ya saukar da su daga sama. Alƙur'anin ya yi alkawarin zai tsare shi, ba wanda zai iya taɓawa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tabbas mu ne nazzalna dhikra, muka sassaukar da Alƙur'ani mai suna da yawa, ciki akwai azzikr. Wa inna, kuma lallai mu, in ji Allah, lahu, game da Alƙur'ani, lahafizun, wallahi masu kiyayewa ne. To tunda Allah ne mai kiyaye Alƙur'ani, yau shekarun nan 1443 ma bayan hijira, bayan saukarsa ta shekara 13, akwai wanda ya iya canja wasalin sama ya mai da shi ƙasa? Akwai wanda ya mayar da wajen sadisin ƙeƙashashe? Akwai wanda ya mayar da wajen allikafa gallikafa? Akwai wanda ya mayar da gurin ja ba jan? Akwai wanda ya mayar da gurin sa ƙarfi ba ƙarfin? Wa ya kare littafin? To kaga Injila ita bata samu wannan tsaron daga Allah ba, amma fa Allah ne ya saukar da ita, dan adam ya yi jagwalgwalo a ciki, amma duk da haka sunan su Ahlul kitabi. To a wannan lokaci da suka yi galaba akan Romawa masu riƙe da Injila, to saboda haka sai abin ya ɓata rai. Sai Ubangiji ya ce a gaba menene?
في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون
Don aka ce a wace ƙasa ce, a ina ne? Sai Allah ya ce fi adnal ardi, a ƙasa mafi kusa da Farisa, wanda an haɗa su duk sun fi kusa da Jaziratul Arab. Sai Allah ya ce wahum, alhali su Romawan nan da Farisawa suka wato yi rinjaye a kansu, to min ba da ghalabihim, bayan rinjayarsu da aka yi da raunin da ya same su, to mai ba da nasara Allah ya ba da albishir, ya ce saya galibun, su ma nan gaba za su yi rinjaye ne a kan Farisawan. To kaga abubuwan gaibu sun zazzo daga ciki. In ba Allah ba, wa ya san nan gaba za a sake yaƙin? In ba Allah ba, wa ya san in an sake yaƙin wanda zai galaba? Sai ya ce to su ma za su yi galaba. Saura kuma ka ce to ran nawa ga watan nawa? Allah ya ce
في بضع سنين.
Ya ce fi bi
لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
To kai mai ce ran nawa ga watan nawa, a wace shekara za a yi? Allah baya da magana da mutane gama gari sai dai annabi manzo. Ya ce fi bid'i sinin, a cikin wayansu tsirarin shekaru ne, huwa ma baina athalas ila tis'i aw al-ashr, shi ne tsakanin in ka faro ƙida ka ce ɗaya, biyu, uku, to daga nan zuwa tara ko zuwa 10, to shekarun da suke tsakanin nan su ne tsiraru, don ba a samu wata goman ba. Yawwa, Ubangiji ya ce a wannan tsirarin shekarun ne za a yi, ba zai kai shekara 10 ba daga ranar da za a sake buga yaƙin. Kaga gaibu ne, banda Allah ba wanda ya san shi. To falta shani, sai rundunonin nan guda biyu na Farisa da na Romawa suka sake aran gama yaƙi fi sanati sabi'a, a shekara ta bakwai, min al-iltiqa'il awwal, daga aran gama su ta farko. To shekara 7 ta kai 10, to tsirarin shekaru tun tabbata. Allah masanin gaibi ya bayyana. Wa galabatin Rumu Faris, sai Romawa suka ci yaƙin, suka yi galaba akan mutanen Faris. Alkawarin Allah ya cika. To dama maganar komai da komai lillahi al'amru, al'amari ai na Allah ne, min qablu, gabanin wancan yaƙin nasu na farko, wa min ba'd, da bayan wannan galabar da aka yi da wannan lokacin, duk wa yake juya komai? Allah ne. Wa yawma idin, to ranar fada ainihin Romawa suka yi galaba akan Farisawa masu bautar wuta, yafrahul muminun, masu imani musulmi sai suna farin ciki, suna ce masu riƙe da littafi sun kada masu bautar wuta, saboda haka za mu yi mu ma galaba a kan ku mushrikan Maka. Kaga yanzu lokacin da ake ƙwallo, akwai wani wanda ya sunan yan wato abin nan dambe, ana ce masa Muhammadu Ali. Kaga musulmi ne. To idan aka zo za a buga da Muhammadu Ali, duk musulmin duniya sai mu riƙa fata Allah ya sa ya yi musu kwab ɗaya. Yau amma ai mu ba ma damban in ba ta ɗauro ba, ko ba haka ba? To kaga wato abubuwan da suke faruwa suna sa ana wato wa'annan na sauraron wa'annan, wa'annan na sauraron wa'annan. Wallahi ko a kasuwa aka taso ɓarawo, ana ce ɓarawo ɓarawo, sai dukkan masu addinai da ƙabilu daban-daban sai su tsit. In an kama an ce ba musulmi ba ne, sai musulmi sai ka ji mutum abin da sauƙi. Ko idan ƙabila ku kaza kaza ne, aka ce ai ba ɗan ƙabila suwana ba ne, sai ka ji abin da sauƙi. Amma fa mu ba aikinmu ne sata ba, amma a ce ga wani naka Ya je ya yi abin faɗa, to in aka kama shi, ai sai ka ji ana ai suwana ne. To dama to ko buga ƙwallo za a yi, ko damba za a yi, ko mai, shi ɗan adam yana da wani irin ra'ayi. Talabijin zai zauna yana kallo, sai a sa 'yan kokawa, bai san wancan ba, bai san wancan ba, ba garinsu ɗaya ba, ba addininsu ɗaya ba, sai jira na son wannan ya kada shi, ko ba a yi? To kuma da za ka ga da fari da baki na yi, ka fi son bakin ya kayi, to baka san garinsu ba. To wannan halaye ne na abin da ke haɗa 'yan adam da junansu bisa ga abubuwan da suke faruwa. Da yake Alkur'ani bai bai komai ba, sai ya kawo mana wannan don mu san tun da akwai haka. Yawwa, a gaba madaukakin sarki ya faɗi dalilin da musulmi masu imani suke farin ciki.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Musulmi masu imani na tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci, sahabai sun yi farin ciki bi nasirillahi, da taimakon da Allah ya yi. Wa qad farihu bi zalika, wato wa alimu bihi yawma uqu'i menene Badr, yawma Badar. Wata gwaninta ta Allah, ranar da aka yi aron gamar, ba sai da aka yi shekara 7 ba suka sake bugawa. To sai Romawa suka yi nasara akan Farisawa daidai wannan lokacin kuma ana yaƙin Badar. Sai Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara akan mushrikan Maka rana lokaci guda. To sai zama wato taimakon na Ubangiji wato ya bayyana. Wani lokacin zai ce to a lokacin da waya ne? Ba waya ba ne. Binuzuli Jibril bi zalika fihi, malaka Jibril ne ya saukar da cewa to yadda Allah ya baku nasara kuka ci su a Badar, yau Romawa ma sun kada Farisawa, yawa an kada gumaka da abin nan. Saboda haka kaga da mutane Kiristoci da Yahudawa za su fitar da son zuciya, da sai su ga ai ya kamata kawai su ƙaraso cikin musulunci kamar yadda wasunsu dubbai suka yi. Yawa, domin wanda yake riƙe da littafi na gaskiya, to wanda ya jagwalgwala nasa ma in an tashi neman dangi gare ya zo gurin mai littafin Allah na gaskiya. Saboda haka Allah yansuru man yasha, yana taimakon wanda ya so ya taimaka. Wal aziz, Allah shine mai bayar da rinjaye, Arrahim, mai jin kai ga masu imani. Allah maj'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minati. Ci gaba.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To wannan taimako na Allah da muminai suka yi farin ciki da shi, ai tun kafin ya zo Allah ya yi alkawari, ya ce an rinjaye Romawa, su ma za su yi rinjaye cikin tsirarin shekaru. Ai an san wannan magana ko? To wa'adallahi, alkawari ne na Allah ya cika shi. La yukhlifullahu wa'ada, Allah baya saba alkawarinsa. Ya ce za su yi nasarar, sun yi. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane rashin karatu ya kassara su, ba sa neman ilimi, don haka ba su da sani, da haka suke kasa gane komai a hannun Allah yake. Ci gaba.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
To in ka samu wani mara hankali ɗan duniya, idan ka samu wani profesa kafiri ka ce jahili ne, sai ce profesa ne fa. Ka ce to profesa ya yi? Sai ka ce a dukanci har an bashi lamba profesa. To ta ɗauke mata tambayar kabari, ya iya fatiha kenan tunda yanke gwani ne a sanin fata. Ka ce a'a, shi ya yi karatun tsirrai ne, ya san agriculture sosai.
Sai ce, ya kace majahili? Na ce, ah, bai san Allah ba. Sai ce, ai ya san noma. To wannan ɗin Alƙur'ani ya gaya mana da aka ce jahilai ne ba sa karatu, amma sai Allah ya nuna ba fa karatu kowanne ne ba sa yi ba. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya, suna karatu, suna sanin abin da yake na bayyane na rayuwar duniya. Idan ka je da sanin ministocin da aka nada a satin nan a ƙasarsu, sai baka labari tas, wana ai shine ministan kaza, baka sani ba, ka je ka duba jarida kaza, lamba ta kaza. Bai karatu ba ya sani. To zahiran min alhayati duniya ya sani. Yawa, sai ce maka ai wato a ƙasar Rasha suna da local government kaza. Ba ilimi kenan? To ilimin sanin tambayar lahira, zahiran min alhayati duniya sun san wannan. Da ka in ya karanta wata jarida, kayan aka baka, sai ka nemi mai biya maka. Yawa, saboda zahiran min alhayati duniya wannan kan ba a musu, sun san shi. To amma tun da ba su da imani da lahira, to in ka ba su kuɗi za su cinye. Idan suka ga matan mutum galala za su taya ta, don su zahiran min alhayati duniya suka sani. Wahum alhali su anil akhirati, game da lahira, hum su ghafilun, rabkanannu ne, ba su da masaniya game da lahira, ba iya iƙama, babu sanin raka'o'in asuba. Kana son ka kure wani farofesan, ka ce masa sallar asuba raka'a nawa ce farilla, wallahi da ya nemo wasu sun taya shi, domin wannan ba zahiran min alhayatid duniya ba ne. Amma taɓa shi mana a wajen bambancin jaridu da majallun bana, ka je yadda zai dinga raraka karatu. Zahiran min alhayatid duniya sun sani, Allah ma ya ce iya wanda suka sani kenan. Wahum alhali su anil akhirati, game da lahira kam, hum su ghafilun, rabkanannu ne, ba su da labarin maganar lahira, ba tattalin tambayar kabari, ba tattalin awon kaya a hisabi ranar lahira. Saboda haka sun ci kayan wancan, sun ci na wancan, ba su sa lissafi da lahira ba. To rashin sa lissafin su da lahira zai hana su mutuwa? Ran da Allah ya tada matattu za su ki tashi? In Allah ya ce bayi su taru a yi hisabi, sun isa su ce cikin su na ciwo ba za su ba? To kaga su ba su san wannan ba, amma fa sai ya same su. Ci gaba.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Allah ka mana tsari. Allah ya ce awalam ya tafakkaru fi anfusihim, shin masu mantawa da lahira nan da suka manta da ita, awalam ya tafakkaru, shin to wai ba sa tunani ne fi anfusihim akan karan kansu ma? Yanzu mutumin da yake zai yi tunani akan karan kansa, da ya leƙa ya leƙo shekara 100, ai sai ya tuna da baya duniya, to ya aka ya zo? To dole Allah ne ya yi mu. To me yasa ba za a tuna wannan ba? Shi da kansa ya yi tunani a karan kansa. Sanda kake shekara 20, lambatu fafaɗa, sai in ka takura sai ka tsallaka. To yanzu ga ka shekara 80, gwada ka ganin ba tsoro ba. Ya aka yi ba za ka iya yanzu ba? Ba jikin naka ba ne? Afalam ya tafakkaru fi anfusihim, shin ba za su riƙa yin tunani akan karan kansu ba? Kai mai burga da kyan gashi, yau gashi fari tsar. Kai mai takawa ana ji dir dir kamar sojoji ne suke wucewa, yau sai da sanda. Afalam ya tafakkaru fi anfusihim, shin masu manta da lahira ba sa tunani a karan kansu ma tukun kan aje waje? Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi. Ai Allah bai halicci sammai Da ƙasa da abin da yake tsakanin samman da ƙasa wanda a cikinsu har da kai, illa bil haqqi, sai da tabbataccen al'amari na gaskiya, don mu kaɗaita shi da ibada, mai aiki mai kyau a duniya ya karɓa ya ninninka lada, ya ba mu cin nasara ranar lahira. To wannan gaskiyar saboda ita Allah ya halicci duniya da lahira, duniyar gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamakon aiki. Wa ajalin musamma, kuma ya aje mata lokaci na musamman, garan da ka zo, garan da za ka fita, garan da aka binna ka, garan da za a tashi. Wa inna kathiran minan nasi, sai dai da yawa daga cikin mutane wanda an ɗora musu wajabcin bin shari'a, su karatu su san kaɗaita Allah da ibada a fagen rayuwa duka, to do sun zama 'yan inda rididi, sun bi marasa kan gado, saboda haka sun cusa musu mugun ra'ayi, sai suka wayi gari bi liqa'i rabbihim lakafirun, game da cewa za su sadu da ubangijinsu bayan zaman duniya. Lakafirun, wallahi kafirai ne, suna musu ba su yadda ba. Yan Karl Marx da yaransu sai su ce wai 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 su ba su yadda bayan an mutu za a tashi ba. Shi yasa ko mutum kaga mai ra'ayin yan communist, to kakku yadda ku ce ya shiga gaba, dan bai yadda za a yi tashin kiyama ba. To wanda bai yadda za a yi tashin alkiyama ba, ka ba shi amanar dukiyar ƙasa, ka san sai abin da ya saura, don bai yadda da hisabi ba, kuma ba su da kishin ƙasar tasu ma. Irinsu za ka ji suna cewa kullum rauni to za su jefa wa ƙasarsu. Yanzu da Allah mutum yana goyon bayan 'yan wata ƙasa masu bautar wuta, ya zo ya ce a rushe Najeriya, shi kuma a Najeriya yake. To ko kishin ƙasar ma shi nasa ina yake? In ƙasar ta zauna lafiya ta ci gaba, jin daɗin ban da shi? In ya jefa mata bala'in, shi ma ban da shi? To irin wannan ka naɗa shi mai anguwa, wallahi ka na samu mai anguwan banza, ba da kishin ƙasar. In ka naɗa shi ciyaman, ka naɗa ciyaman ɗin banza, bai damu da local government ɗin ba. In ka ce shi ne gwamna, ka samu gwamnan banza. Sai ya ce maka ƙasar waje sun fi su daraja, a nemo su su yi tsaro. To kai me kake yi? In dai ƙasar waje ce za ta yi tsaro, to gwamnan ka banza ne, gara ba ka yi. Ko kuwa ƙasar waje ce za ta yi wa gwamna tsaronsa? Ko ƙasar waje ce za ta yi wa shugaban ƙasa tsaronsa? To dan Allah mu san wa za mu zaɓa. Wanda idan ya ga dugu-dugu zai ce ƙasar waje ta zo ta yi tsaro, ko wanda zai ce na ji na gani, zan tsaya dan Allah zai tambaye ni a lahira, sai na yi aikin da in Allah ya yarda ƙasar da aka bani sai na tsare ta da ƙarfin Ubangiji na. Ina ce wannan shine gwamna, ina ce wannan shine shugaban ƙasa, ina ne ce wannan shine hakimi. To malamin da ba ruwansa da almajiransa, ina amfaninsa? To saboda haka wato kifi na ganin ka mai jar koma. Jama'a, an yi wa'azin da mai hankali zai fahimci ina aka sa gaba. Tunda Allah ya ce awalam ya tafakkaru, shin ba sa tunani? A wannan wa'azin akwai abin tunawa ko babu? So jama'a, mu je mu yi ƙuri'a. Ko mutum na shan giyar wake, in ya ce maka kakkai ƙuri'a, rabu da shi, hauka cewa ya yi. Yawa, mu yi ƙuri'a. In mun tashi zaɓe, kar mu zaɓe don kuɗi, kar mu zaɓi 'yan communist, kar mu zaɓi 'yan babule, kar mu zaɓi marasa kishin ƙasa. Mu roƙi Allah ya ba da amanar mu akan managartan bayi masu imani, masu damuwa da ƙasarsu, waɗanda ba ragwage ba, marasa tsoro, wanda in sun ji motsi za su fito su fasa ƙwanƙwamai, ba wanda zai fito ya ce ‘yan waje ku zo ku rabu da wannan. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.